Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Jini Ya Tsaga. Wanda marubuciya Umnas ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Kai Gwaggo Faɗim ta jinjina, da alamu dai ta gamsu da bayanin Hafsa, musamman tun farko da bata ɓoye mata komai ba. Bata kuma yi mata ƙarya ba, wadda ta daɗe da sanin halayyar Hafsa. Ko da za a kashe ta akan gaskiya ne, to za ta faɗa. To yanzu dai dare ya riga ya yi, ki bari gobe in Allah ya nuna mu buga sammako mu samu Kamalin a gida. Babu dalilin da zai sa kina kare-kare a gidan wasu bayan ga gidan mahaifinki da yake raye. Allah ya kai mu Gwaggo, na gode sosai. Ta yi maganar tana jan kwanon gurasar da ta tadda Gwaggo Faɗim ta yi. Tun bayan tafiyar Hafsa hankalinta ya gaza kwanciya. Ta kira ta ya fi sau a ƙirga amma wayarta ba ta tafiya har zuwa yamma. Hakan ya sa ta yi shahada ta kira Ummansu, duk da cewa ba tambayar ta ta yi kai tsaye ba. Umma, ina jin hayaniya, ko baƙi kika yi ne? A'a, wane baƙi a wannan lokacin? Hayaniyar yaran gidan ce da iyayensu. Ayya, ta faɗa tana jin ba daɗi a ƙasa ranta. Ina fatan lafiya dai kuke zaune ke da Hafsan. Ta doka mata tambayar da ta haddasa mata bugawar ƙirji. Halima, kina ji na kuwa? Umma ta faɗa da ƙarfi, ko tunaninta maganar ta yanke ne. Sai dai rashin sanin amsar da za ta bata ya sa ta yanke wayar. Lambar Alhaji Malam ta lalumo ta shiga doka masa kira, tana fatan Allah ya sa Hafsatin ta ji. Sai da kiran ya kusa yankewa sannan aka ɗauka. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muryarsa mai cike da dattijantaka da kamala ya ratsa kunnuwan Adda Halima. Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ta amsa masa muryarta cike da rawa da fatan jin abin da ta kira don shi. Halima, ina fatan dai lafiya kuke. Ba wata rigimar ba ce ta haɗa ku ke da Hafsatun. Daga yadda ya mata maganar ta fahimci Hafsat bata je gida ba kenan. Lafiya lau muke Alhaji Malam. Na kira na gaida ka ne dama. Masha Allah, na gode sosai. A gaida iyalin, ki kuma ƙara kula da Hafsatu. Idan yanayinta ya zo da matsala ki hanzarta kira na ko Ado domin warware matsalar nan take. Insha Allah. Ta faɗa cikin sanyin murya, bata kashe wayar ba kamar yadda shi ma bai katse ba. Yana iya jiyo sautin numfashinta. Halimatu, ko akwai matsala ne? Ya jefa mata tambayar. Kukan da ta danne ya fito da ƙarfi. A yanzun ta riga da ta san ba ta da wani zaɓi wanda ya wuce ta faɗa wa Alhaji Malam halin da ake ciki. Wataƙila ta wajen su suna da abin da za su iya yi don taimakawa Hafsa ta dawo. Labarin abin da ya faru tun farkon rigimar sa zuwa mayar da Bunayya ga dangin mahaifinta da abin da ya faru a ranar. Bata ɓoye masa komai ba sai da ta faɗa masa, ba ni da yadda zan yi ne Alhaji Malam. Ban san su Mu'awiya sun ɗauko 'yan sanda don su fitar da Hafsa ba. Wallahi ban aika su ba. Duk wuya Hafsa 'yar uwata ce, ba zan iya korarta a gidana ba. 'Yan sandar ba su bani damar dakatar da su ba, suka sa ta a gaba suka fice. Na kira Umma ta ce min bata je Bodinga ba. Ga shi nan Jega ma bata zo ba. Ta gama magana tana fashewa da kuka. Shiru Alhaji Malam yayi yana tattara kalaman nata, yana neman wajen da zai ajiye maganar tata. Hafsatu ba yarinya ba ce Halimatu. Duk inda take za ta kula da kanta. Na kuma ji daɗin abin da su Mu'awiya suka yi. Ki daina wahalar da kanki a kanta, duk inda za ta je za ta dawo gida. Amma kuma a ina za ta tsaya? Idan lokaci ya yi za ta bayyana gare mu ta sanar da mu. Ya ba ta amsar. Yana ƙara dannarta da lallashinta har suka yanke wayar. Da kallo ya bi wayar yana mamakin soyayyar da Halima ke yi wa Hafsa, wadda yana da tabbacin ko su iyayenta sai dai su ce sun haife ta ne, amma ba wai suna nuna mata so ba. Allah, kai ka ba mu Hafsa a matsayin ‘ya, ka kuma sanya mana soyayyarta fiye da sauran yaranmu. Ka jarrabe mu da sakayyar halayyarta. Ya Allah, ka ba mu ikon jurewa da amsar ƙaddarar da ka aiko kanmu. Ya maganar yana share guntun hawayen da ya cika idonsa. Ya san yana da yara da yawa, wanda idan da za a lissafa za su tada ɗan ƙaramin gari, dukkaninsu natsatstsu ne da suke da kyakkyawar tarbiyya mai kyau da tausayinsu. Amma kuma Hafsa sai ta zama zakka a cikinsu, ta samu fiye da abin da suka samu, ta kuma zama wani babban ƙalubale ga rayuwarsu. Ƙalubalen da bai san yaushe ne zai rabu da su ba, amma koyaushe cikin mata addu'a yake da fatan za ta zama kamar sauran yara.
Bayan gama wayar tasa ta daɗe tana bin wayar da kallo tana jingina kanta a jikin bangon ɗakin. Hawayen da take dannewa suna saukowa a idanuwanta. Gidan ya mata fayau, babu motsin komai, babu sautin komai. Ji take kamar ita kaɗai ke rayuwa a gidan. Ashe kwarmatin Hafsa da surutunta kaɗai su ke cika gidan. Umma, Umma, sautin muryar Jidda ya ratsa kunnenta wadda hakan ya sa ta saurin share hawayenta. Tana daidaita muryarta. Menene Jidda wannan kira haka? Ta yi magana da ɗan ƙarfi duk da muryarta akwai rauni. Da gudu Jidda ta shigo ɗakin tana miƙa wa Adda Halima ɗaurarren ɗan kwalinta. Ware ki ga Umma. Da sauri ta karɓi ɗan kwalin da mamaki. Kuɗi suka zubo a cikinsa, damin kuɗi ne guda biyu 'yan wake, daga bisani kuma wata farar takarda ta biyo baya. Wannan kuɗin na menene Jidda, a ina kika same su? Ta jefa mata tambayar. Ina shara a ɗakin Anty Hafsa na zo share bayan ƙofa na ga ɗan kwalinki shi ne ina ɗauka na ji nauyi. Da na buɗe na ga kuɗin da yawa amma kuma ga takarda nan ta faɗo. Jidda ta gama magana tana warware takardar. Na san za su ishe ki ki kama wata sana'ar ki nemi kuɗi da guminki. Ki daina zuwa wajen wasu roƙo. Hafsat Kamaluddin Muhammad. Jidda ta gama karanta takardar tana kallon ummanta da ta miƙe tsaye tana riƙe da kuɗin tana juyawa. Hafsa dai. Ta ƙara yin maganar kafin wani hawayen ya sauka a kan idanuwanta. Hafsan da take kallo a matsayin rigima da kuma fitina a gare ta. Ta tafi daga gare ta amma bata tafi ta bar ta haka ba. Ta bar ta da ƙaton miki da tabo a zuciya. Me yasa duk da abin da ya faru amma take son ki yi sana'a Umma? Me yasa ta bar miki waɗannan kuɗin masu yawa haka? Jidda ta yi magana tana ƙara juya kuɗin. Ba ta da wannan amsar a yanzu domin ba ta san me za ta faɗa wa Jidda ba. Duk da tana da fitina tana da abu mai kyau a tare da ita Umma. Ban taɓa jin ta roƙi wani ya ba ta wani abu ko a tarihinta na yarinta tana da zafin nema. Don Allah Umma ki gwada yin sana'ar ke ma ki ƙyale mutane da yawan zuwa neman taimako a kanmu. Ina ji a raina wannan kuɗin za su ishe mu yin wata sana'ar mu dogara da kanmu tun da ga su yaye nan su ma suna kasuwancinsu. Kallon Jidda ta yi na ɗan lokaci a ƙasar da take tambayar kanta, yaranta ma da take nema saboda su hakan baya gamsar da su. Ba sa son zuwanta neman taimako ashe, hakan na nufin Hafsa ta ankarar da ita daga makantar zucin da take shirin faɗawa. Washe gari, Gwaggo Faɗimta ta saki ƙeyar Hafsa suka tafi Jega, kamar yadda ta tsara sallar azahar ma a can suka yi ta. Bayan doguwar gaisuwa da suka ja ta kalli Alhaji Malam da tsukakkiyar fuskarta kamar yadda shi ma yake ƙoƙarin haɗe ran nasa don ya ga shigowarsu tare da Hafsat. Matanka sun kawo min abinci Kamalu amma ban ci ba saboda ba shi nake buƙata ba a yanzu. Maganar da ta kawo ni ta girmi cin wani abinci. Kai Alhaji Malam ya jinjina yana so ta je gundarin maganar ta kai tsaye. Yanzu Kamalu ashe za ka iya zartar da hukunci mai girma a gidanka ba tare da sani na ba? Ɗago da kai yana kallon ta da son ƙarin bayani. Na ɗauka ko Hafsa ta ɗauko ma police ba za ka kore ta a gidanka ba saboda zaman ka malami. Yo Allah na tuba, Hafsatun nawa take da har za ka ce ta bar maka gidanka? Banda ma yarinyar na da kyakkyawar zuciya. Ai da tuni ta shiga bariki, amma saboda dafa'in ayoyi da malinta da ke kanta ba ta yi sha'awar hakan ba. Ta tafi gidan 'yar uwarta can ɗin ma baka bar ta ta samu salamammiyar kwanciyar hankali ba sai da ka sa 'yar uwar ta kore ta. Haba Kamalu, yaushe ka zama haka ne ni kam? Babban malami masanin Alƙur'ani da hadisai, Hafsa fa jininka ce da ta tsago daga jikinka. Yo Allah na tuba, ko mutum ta kashe, ai ka binne ka raya ta. Yanzun kan bakinsa a buɗe yake yana kallonta da tsananin mamaki duk da ba wai mamaki ba ne. Ya san wace ce Faɗim, za ta iya faɗin fiye da hakan ma. Ba baki za ka buɗe kana kallo na ba Kamalu. Maganar nan ta wuce haka nan domin naka sai naka. Kai ya jinjina cikin ƙosawa da maganar ta yi gyaran murya, shi kenan yaya Faɗim. Hafsatu za ta zauna a gidana amma ta tabbatar ta fito da mijin aure. Dan ba zai yiwu ta raba min aure da matana ba ko kuma ta raba min kansu da yake haɗe.
Lokacin da ta ɗauka ba ta nan komai lafiya lau, amma na tabbata a gobe komai zai iya sauyawa. Hannu Gwaggo Faɗin ta shiga tafawa tana rabka salati, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Yanzu Kamala, a gabana kake fifita matanka akan Hafsatu? Matan da koyaushe ka ga dama za ka iya sauya su. Amma Hafsatu jininka kake cewa ta yi ta bar ma gidan naka. Kansa ya dafe cike da gajiyawa, ba ina fifita su ba ne akan ta, Yaya Faɗin. Ki fahimta, kin san wace ce Hafsan ai. Ba shakka kam na san ta. To dan miji mai sauƙi ne ai a wajenta. Yarinyar da har gobe latuɓin farin jininta kenan kamar ta sha hatimin Annabi Yusufa. Dan miji kam bana jin Hafsatu da shi za ta fitar. Dan ta bani labarin wani ma da yake kiranta a can. Ko Nasiru, kamar dai haka ta ce min sunansa. Ko ma waye dai ta gabatar da shi a gabanmu. Yauwa yaya, ni kam ina labarin Salisu? Ya daɗe bai zo ba. Kuma na kira wayarsa ba na samun sa. Ya yi magana don ya kawar da hirar Hafsan da kuma mitar Gwaggo Faɗin ɗin. Ai kuwa ya yi nasara domin tuni ta washe bakinta ta fara dariya, kasancewar Salisun shi ne auta a yarenta. Salisu masu ƙasa. Ai yana amsar bugun garin ne, wai fa Nijar ya tsallaka neman kuɗi, ya ce a can ba a rasa aikin yi. Da mamaki Alhaji Malam ya kalle ta, Nijar kuma yaya? Kuma kika bar shi? Eh, to gani na yi ya matsa da hakan, ni kuwa na ƙyale shi. Na bi shi da addu'a, ba mu san ina arzikin nasa yake ba, Allah na tuba ma. Nijar ai kamar gida ne, babu tazara mai yawa. Kai ya jinjina, to Allah ya taimaka ya ba da sa'a, amin dai. Ai Salisu kam akwai ƙulafucin neman kuɗi. Allah ya ba su masu albarka. Daga haka dai hirar tasu ta sauya akala, wasu duk akan rayuwar Salisu ne da gwagwarmayar da ya sha yi. Wato Gwaggo Faɗin Allah ya yassare mata azabaffen surutu da idan tana yi kamar an sa mata batiri ne. Washegari Gwaggo Faɗin ta yi sallama da matan Alhaji Malam da shi kansa bayan ta ja doguwar togaciya da sunan nasiha, tana ƙara jaddada musu mahimmancin da Hafsa ke da shi a gidan. Duk da cewa kafin ta tafi sai da aka gabatar mata da Yaya Ado, shi ma ta ja kunnensa akan babu shi babu Hafsatu. Tana kuma ɗorawa da cewar ita ma matafiya ce, ba wai zama ne ya kawo ta gidan nan har abada ba. Wadda kuma a gabansu ta kira Nasir Nasar tana shaida masa ya turo manyansa gaban iyayenta Jiga. Ya amsa da to, za su zo washegari. Wadda hakan ya ba wa Alhaji Malam mamaki da buɗaɗɗen baki yake kallon Yaya Ado ɗin. Da shi kuma ya taɓe baki. Allah ya sa ba hayo iyayen zai yi ba. Daga cewa ya turo su har zai yanke hukunci ranar zuwan nasu, Yaya Ado ya faɗa. Wadda Gwaggo Faɗin ta maka masa harara, ba hayo su zai yi ba, sato su zai yi. Ka ga Ado, ka fita a idona na rufe. Wannan abin da kake ba halayyar maza ba ce. To ai gaskiya na faɗa Gwaggo. Kina jin yadda yake magana da gadara fa. Oh, ana ga yaƙi kana ga kura, to ina ruwanka da gadararsa, ni fa bana son neman sila. Shiru ya mata bai ba ta amsa ba. Don idan ya ci gaba da magana to akwai yiwuwar ta ce tana faɗa yana mayar mata, don ba babansa ke maganar ba. Sai da kuma ta ja maganar ta kuma yi faɗan da ya sa ba wanda ya iya tanka mata, sai Alhaji Malam da ya ba ta haƙuri. Ya zaro 20,000 a aljihunsa ya ba ta da sunan ta yi kuɗin mota. Haka matarsa suka shiga lalumen yi mata goma ta arziki. Ado ne ya ɗauke ta ya kai ta tasha, sai da ya biya mata kuɗin motar da za ta kai ta har Tambuwal. Kana ya ga tashinsu sannan ya tafi gida. Washegari kamar yadda Nasir Nasar Zayyar ya shaida wa Hafsa zuwansu, sai ga shi sun zo shi da abokanan mahaifinsa biyu da kuma ƙannensa guda biyu. Hannu bibbiyu Alhaji Malam ya karɓe su, sun gaisa cike da mutunta junansu, wanda suka gabatar masa da kansu da kuma matsayinsu ga Nasir Nasar. Kai Alhaji Malam ya gyaɗa yana kallon Nasir ɗin da nazarin shekarunsa. Mamakinsa ya gaza ɓoyewa har sai da ya musu magana, ko kun san Hafsa bazawara ce mai yara biyar? Da sanin hakan muka zo neman iri mu ma. Ɗaya daga cikinsu ya yi magana yana washe bakinsa. Hakan ya sa Alhaji Malam ya gyaɗa kai kamar riƙaƙƙen gwanda. To madalla, tunda sun aminta da kansu ba mu da ja a kan hakan, Alhaji Malam ya faɗa. A nan kuma ƙanin mahaifin Nasir, Baba Hayatu, ya yi magana, mun taho da sadakinmu a hannu, idan babu damuwa ba ma so a ɗauki lokaci wajen yin auren, kasancewar dukkaninsu ba yara ba ne.
Mako mai zuwa ku zo sai a ɗaura auren da yardar Allah. Alhaji Malam ya ba su amsa wanda hakan ya musu daɗi duk da suna tunanin zai kai har wata ɗaya amma sai ga shi ya ba su mako guda kacal. Godiya suka masa bayan sun cika cikinsu da abinci sannan suka tafi suna yabon halayyar Alhaji Malam da kuma malintarsa da ta taka rawa wajen fito da ƙimarsa. Lokacin da Alhaji Malam ya kira Hafsa ya danƙa mata sadakinta 100,000 cif, ba ta yi mamaki ba jin ya ce mako guda ya ba su su dawo a ɗaura aure. Ta daɗe da sanin 'yan gidansu sun gaji da zama da ita, sai dai abin da ba su sani ba zama da ita shi ne ya fi alkhairi a kan abin da za ta je ta yi ta dawo. Abin da za ta je ta yi ta dawo gare su. Ba ta sani ba ko da gaske tana son Nasir Nasar, ba ta sani ba ko ƙaddarar zamansu za ta miƙe kamar sauran mazajen aurenta. Sai dai abu ɗaya da ta sani ta riƙe a kanta shi ne gurɓatacciyar shaidar da mutane suka fiye badawa a kan Nasir ɗin da kuma yadda ya ɗauki mace tamkar rigar sawarsa ya sa yau ya cire anjima. Tana jin daga kanta zai san cewa mata suna suka tara. Za ta nuna masa tazara mai yawa tsakanin macen zamani da kuma wadda aka gadar da tata ɗabi'ar al'ada da kuma dakusar da ita. Tabbas za ta yi zaman aure a gidan Nasir, za kuma ta sauya akalar rayuwar Zahra. Zahra Zakar Dabo za ta ɗaga darajarta ta hanyar farfaɗo mata da matacciyar zuciyar da ke manne a ƙirjinta. Ta shirya tsaf kamar yadda take da tabbacin shi ma Nasir ɗin ya shirya. Lokaci kuma ya tabbatar musu da cewa shi ma a ƙagauce yake. A yayin da ranar ta zagayo dubbannin mutane suka sake shaida ɗaurin auren Hafsat Kamaluddin Muhammad da angonta Nasir Nasar Zayyan. Wanda 'yan ɗaurin auren ba su juya ba sai da amaryarsa Hafsat da idanuwanta suka buɗe fes babu alamun kuka. To wane kuka za ta yi na rabuwa da gidan da za ta dawo ko kuwa na sabo da 'ya'yan gidan da suke kallonta a matsayin babbar maƙiyiyar da ke hana su rawar gaban hantsi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.